A bada ɗaya?
Eh, a bada ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama na farko dai, afuwan, ba tambaya ba ce.
Na.
Amma ina neman malam ya mana bayani da ba da ƙarfin gwiwa.
Na.
Na farko ina son in san bambancin waƙafi da kuma jariya.
Da kuma?
Sadakatu jariya.
Sadaka jariya.
Suna da bambanci ko ba su da shi? Idan suna da bambanci kuma, me ya kamata a matsayin wanda ba shi da halin da zai yi sadakar jariya, mafi ƙaranci me zai yi domin shi ma ya samu ya kuɓuta ranar gobe kiyama?
Na ga.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. So, wato a waƙafi in ka kalle shi ta wata fuska za ka iya cewa shi ma wani nau'i ne na sadaka jariya. Amma me ya bambanta su? Ko daga sunan ma ka fara samun bambanci. Waƙafi zai iya zama ga ɗa ne. Zai iya zama ga ɗa ne, abin da ake cewa alwaqfu zurri. Ɗa kuma ba za ka yi mashi sadaka ba. Ko? Waƙafi galiban zai iya zama, ba wai dole haka ba, amma galiban so da yawa yana zama ga mu'ayyani, ga wasu mu'ayyanai. Ga wannan gidan na ba da shi ga duk malamin da ya bayar da rayuwansa don karantar da yaran unguwan nan allo. Misali, kaga mu'ayyan ne, duk da kamar musha ne amma mu'ayyan ne. Duk wanda ya bayar da kansa shi din shi ake nufi shi kadai, ko ka ba da sifan wanda kake so. Shi ko sadaka jariya galiban wani abu ne za ka bayar da shi, ba ka ayyana ga kowa ba, kawai ka yi rijiya ga ta nan, duk mai so ya sha ga nan ya zo ya sha ya amfana. Ina fatan ka fahimta. Ko kuma a'a, kawai ka zo ka yi drainage a unguwan mutane, duk wanda ya amfana da shi. Ko ka zo ka yi itaciya, duk wanda ya shiga ƙarƙashinta ya sha inuwanta. Sadaka ce jariya, kana da ladan wannan amfanan da ya yi. Shi ko waƙafi ana yin shi ne ga wani abu ko ga wani mutum. Ina fatan mun fahimta. Za ka yi ne ga wani abu cewa ok, to kamar yadda nake yawan ba da misali, da yake dai yanzu alhamdulillah waƙafin ma ya yi yawa ƙwarai a ƙasarmu, har muna da mu'assasa ma na zakka da waƙafi a kusan mafi yawan jihohi. Yanzu har gwamnatoci ma alhamdulillah sun fara. A jihohi da yawa sun yi nisa. Akwai wata mu'assasa a Katsina da ake ta yawo da bidiyon su kwanan nan su ma ko, wanda mu'assasa ne da suka yi wani waƙafi na marayu. Sun yi project, gidaje ne ina jin suke ginawa wajen ɗaruruwa don marayu da suke da niyyan ginawa. Ba su dai gina ɗaruruwan ba, na manta nawa suka gina, amma dai da dama don kawai marayu da iyayen marayun kuma ana ciyar da su. Ga nan waƙafi ne na waɗannan marayun. Ga mutanen Sokoto State nan sun yi waƙafin harkan dabino ɗin nan, an ce ya yi nisa, waƙafin mama. Mutum ko shi ne suke kira waƙafin maman ko ba shi ba ne, Allahu a'lam. Mutum ya shuka wa mahaifiyarsa dabino ɗaya, duk abin da ake cirewa za a zaɓi abin da ake so. Shine bambancin waƙafi, za ka zaɓi abin da kake so. Wato kamar yanzu misali, ina yawan ba da wannan misali, sai ka zo unguwanku, sai ka ware wani investment, sai ka ce to investment kaza na ware shi waƙafi ne ga duk wanda zai karanta medicine a unguwan nan, bai da hali, to a riƙa biyan masa kuɗin makaranta daga cikin wannan investment. Kaga wannan waƙafi ne da kai, in ka lura ko daga sunan ma waƙafi, watan ka tsayar da wani dukiya don wani abu.
Ina fatan ka fahimta, ko a ce hubusi. Kaga dai duka wani abu ne aka takaita shi dan wani abu. Ina fatan ka gane ni. To kamar yadda na ce, duk da wasu malamai suna ganin ba za a yi ga zuriya ba, amma ana yi alwaqfu dhurri. Ni ina cikin masu ma advocating ka ware wani abu ga yanan, na yi bayanin sa kwanakin baya nan ko. Misali irin matsalan da ake samu yanzu da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka sami daman ɗaukar nauyin karatun yaransu na farko, sai ka ga yaran da suke zuwa daga baya sun rasu, iyayen sun rasu, 'ya'yan ba su sami irin ilimin da yayyinsu suka samu ba. Kuma duk yadda ka gina wai babban ɗanka don ya kula da ƙanninsa, 1 cikin 10 ne haka zai yi, 1 cikin 10 ne. A ƙa'idan sunnar Allah a halitta, shi ma da 'ya'yansa zai ji, shi ma da 'ya'yansa zai kula, ba da naka 'ya'yan ba. 1 cikin 10 ne zai iya waigowa ya kalli ƙanninsa, amma tara a sunnan ɗan adam to shi ma nashi 'ya'yan fa zai kula da su. To maimakon dan kar a sami wannan damuwan a rayuwa, duk da kuma komai na Allah ne, Allah kuma yana da hanyar da yake awwaza wa marayu su kuma ya ba su abin da yake so ta hanyarsa. To amma dan kar a sami wannan damuwan, za ka iya waƙafin wani investment. Ga nan wannan waƙafi ne na ilimi na ‘ya'yana. Duk wanda zai karatu har ya gama karatunsa daga cikin wannan investment ɗin, ko ina da ko ba, wato ko ba ni da rai kenan, ko ina da rai ko ban da rai. Zai yiwu in ka so ka ce bayan rasuwansu kuma ‘ya'yansu. Zai yiwu in ka so ka ce bayan lokacin da duk suka gama karatu ba sauran ko mutum ɗaya a cikinsu, to ‘ya'yan wane ko gari kaza ko masallaci kaza, wakafin ya koma na waje kaza, duk za ka iya. Ina fatan an fahimce ni akan makalla. Kuma ba wanda zai ce bai da abin da zai iya wakafi. Wato muna raina abin da Allah ya ba mu ne. Muna raina abin da Allah ya ba mu ne. Da muna komawa mu kalli ni'imar da Allah ya mana. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, mai ƙaramin sana'a, wannan kuma haƙiƙa ce da in ka gwada ta zaka ga tabbacinta. Mai ƙaramin sana'a, ka kaddara direban taxi ko ɗan acaɓa ko mai sai da lemu ko tela, idan da zai ci duk abin da ya samu zai aje 1 bisa 10 kacal don Allah. 1 bisa 10 fa tara nashi ne. To zo ka ga abin da zai aje a wata, sai ka riƙe baki. 1 bisa 10 kawai fa na duk abin da ya samu a sana'ansa. To za ka yi mamakin abin da zai aje a wata, za ka yi mamakin kuma abin da zai iya yi wannan mutum. Suna kar mu raina, ba wanda ba zai iya wani abu ba, kawai dai muna rainawa ne. Shi yasa su sahabbai ba su cewa mu ba za mu iya ba, kowa gwargwadon ikonsa. Allah ya ce mu kyau. Na'am, akramaka to ga malam can a farko.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Tambaya na hukunci na bawa da aka yi bayani yanzu zai iya komawa kan dabbobi suka shiga gonar mutum?
Eh, ya danganta dabbobi ka akan bayanin da muka yi a baya. Idan a lokacin da ya waje bai killace su ne kamar da daddare, idan suka shiga gonan wani to dole mai su ya biya. Amma inda rana ne, a ƙa'ida ya kamata mai gonan yana kiwon kadin gonansa, ko? Amma yanzu da yake abin ya zama kamar ma da izgilanci ake yi da sauransu, zai shiga za a biya. Na ai dama da dabbobi da ba watan bawa mutum ne, dan adam ne, Allah ya girmama shi, amma yana da hukumul mal kamar yadda na faɗi. Saboda haka a ta wannan fuskan za a kalle shi kamar irin wannan kallon da za a yi wa shanu idan suka yi barna su ma. Na'am.
Na'am Maulana, akan hukuncin waqful ahli ina da tambaya guda biyu. Na farko, misali shi wanda ya waƙafin wani abu, misali ya ce na karatun ‘ya'yana har su gama karatu. To zai iya dakatar da wannan abin, misali ya ce to idan duka ‘ya'yan da na haifa ko bayan bana da rai in sun gama karatu ya tashi daga waƙafi, ma'ana zai iya koma cikin gado.
Wallahi na manta. Na manta, amma abin da na sani ba zai yiwu ba a asali. A asali in ka kalli hukuncin gado ba zai yiwu ba. A domin mallakan kayan gado a ƙa'ida yana tashi daga me shi zuwa masu gado daga rasuwan mai wannan abin. Amma ban so in ba da amsa kai tsaye kan cewan zai iya ko ba zai iya ba.
Amma dai a ka'idan asali shine mallaka na tashi, so ba mallakansa ba ne, don haka ba zai iya tasarrufi a abin da yake ya fita daga cikin mallakansa ba. Idan kuma har zai zama haka, to zai zama na magadan da suka gaje shi, wannan kan bayyananne ne, sai gaje shi da garasuwansa, ba wanda suke raye a lokacin da wannan abin ya ƙare ɗin ba. Na.
Tambaya na biyu kuma, idan zai yi waƙafi ma ahalin nasa, zai iya ta'ayidi? Misali manyan sun riga sun gama karatu, sai ya ce wannan gidan na siye shi don karatun ɗana wane ƙarami, ko bayan na rasu za a ci gaba, ko ina raye ko bayan na rasu za a ci gaba da wannan kuɗin da ake samu na wannan gidan, za a riƙa biyan kuɗin makarantar shi ne. Wani abu mai kama da waƙafi amma ba zai kira
Wannan ai bai zama waƙafi ba a ganina. Ina fi kama da wasiya. To kuma kaga la wasiyata li warithi, ba a wasiya ga mai gado, sai dai in kyauta ne. Shine babin da za mu shiga kuma yanzu. Abin da shin ya hukuncin ba wa ɗa kyauta. To shi kuma bai wa ɗa kyauta ka san yana da sharaɗinsa. Idan za ka bai wa ɗanka kyauta, to dole dole sai an yi hauzi a dan kyautan ya zama ya tabbata. Sai an yi hauzi kuma an yi ishad, an sa shaida. Sa shaida sawa'un ta hanyar yin stamping kai signing, ko sa shaida ta hanyar ka shaidar da wani, sannan kuma ya fita daga hannunka idan abin da zai kai ka ci gaba da amfani da shi ne, kamar gidan da ka faɗa. Amma in ba abin da kai za ka iya amfani da shi ba ne, za ka iya kula masa shi dan shi ɗan ai cikin ri'ayar ka yake. Saboda haka dama kai ne mafi cancantan ka kula masa da dukiyansa. Saboda haka idan abin da ba za ka yi amfani da shi ba ne, to za ka iya kula masa da shi. Amma idan ba haka ba, to sai kuma ya fita daga hannunka a lokacin da ka bayar. Saboda haka na fi ganin wannan ya fi kama da kyauta ba waƙafi ba.
Misali mutum bai kira shi kyauta ba, sai ya ce kawai yara na
Akram kallah, ai in dai wane ya ayyana wane shi kadai, to ya zama kyauta. Ya zama kyauta ya bashi ko wasiya. In wasiya ne kuma ba a mu mai gado wasiya sai da ijazan sauran masu gado. Duk da wannan karatun mun yi. Idan kuma ba wasiya ba ne, in kyauta ne, to sai an yi hiyaza. Ko? Na, akram kallah, malam Yunus. No, alƙali yana tambaya? To bayan shi, a ka fara, ka fara.
Assalamu alaikum malam. Ina da wata tambaya ne guda biyu haka nan. Ko wata ƙadiyar ta faru sati 2 da na je gida. Akwai wani direba ne da ya ɗebi mutane a cikin motarsa zai kai su gona. To akwai wani mutum a cikin wanda ba a son ayyana kabilan da shi, amma sai yunkuri kamar zai sauka. To direban bai ji ba. Ana cewa akwai mai sauka. To kafin ya tsaya sai mutumin ya sauka. Da ya tashi sauka kuma sai sauka da kanshi, sai aka samu ƙarewan ajali sai ya rasu. Yaya diyarsa zai kasance ko kuma shi direban tunda bai san tana sauka?
Wannan jubar ne. Jubar ne. Wato ba azumi a kan driver misali. Saboda ai shi ya kashe kansa misali. Kamar mutum ne ya faɗo daga saman mota. Ko ya zo ya bigi mota, mota tana tsaye misali, ko makamancin wannan. Mota tana tafiya ka zo ka faɗo mata misali. An fahimta? Shi ya sauka da kansa. Ko ba haka ba?
Direban bai gama tsayawa ba sai ya dira.
Na?
Bai gama tsayawa ba sai ya dira.
To ka gani ai shi ya dirar da kansa wannan.
Sai na biyu kuma akwai wani bawan Allah ne ya shiga gonan wani sai ya tsinci, sai ya ɗauki masara ya kai ƙwallo guda 30 da wani abu. To da aka kama shi, da aka tashi masa hukunci, shi ya ce gaskiya ba niyan sata ya niyan sayarwa ba, zai ce bai da abinci a gida. Sai aka kai shi wajen mai anguwa, mai anguwa ce to duk masara guda ɗaya zai biya naira 2,500. Sai aka kallafa masa kuma zai biya kusan naira 80,000 da wani abu akan ƙwaya 30 da wani abu da ce. To shi ma wannan hukuncin ya yi.
Ina na sani ga alƙali na sai ku je shi. Ina na san wannan hukunci, ni na san maka kuɗin masara, ba ban san kuɗin masara ba, kuma tunda alƙali ne hukunci sai a yi appeal, ga alƙalan appeal nan, Shari'a Court of Appeal, sai a same su. Na'am, kadi.
Tambaya na yana da alaƙa da na Malam Mustapha. Akwai kwana 3 baya mun wani tattauna akan wasu matsala a Kaduna, muna magana da alƙalai. Sai aka yi tambaya cewa ya za a yi da hukuncin gidaje. Akwai mutanen da in sun zo rasuwa sai su ce ma 'ya'yansu ko bayan sun rasu gidansu da suka rayu a kai ba su sun bar wasisin cewa kar a sai da wannan gidan. Kuma ba waƙafi suka yi ba, a kawai kar a sai da gidan.
Eh, suna nufin ya zama gidan family.
Na'am.
Suna nufin ya zama gidan family, gidan haɗuwan dangi. Idan dangi suna da suna ko biki ko an yi rasuwa ko za a yi meeting na family, a zo a haɗu a wannan gidan a yi. Ko ba haka ba?
Eh to, zai zama haka ɗin.
Eh.
In an fahimce shi a haka zai zauna a haka. In kuma sun yarda, amma sai ɗaya daga ce ta so ce shi sai an raba.
To. Ai in dai ya yi wasiya kuma in dai ya shiga cikin sulusi.
Na'am.
In dai ya shiga cikin sulusi, ya yi wasiya da gidan ga amfanin al'umma da yawa. Ai kaga gaskiya za a iya ɗaukan shi a matsayin wannan wasiya, tunda ba wani mu'ayyan yewa wasiya a cikin magada ba. Ko in dai ba ya wuce sulusin dukiyansa ba. A fahimta ta dai.
Na'am.
Eh.
Sharaɗin in bai wuce sulisi.
A dama. Na, na'am, Alaramma. Kai tambayoyin da yawa yau. To bari mu fara da Alaramma sai mu ke wajen saraki. Na, Alaramma. Oh, ai ban ganka ba akra wakalla. Afwan. A fara ba alaramman tunda na ce ai ni nake. Na? To kai maganan ka kawai, Alaramma.
Maulana, tambaya na kaman akan maganganun Malam Mustapha da alƙali. Mutum ya zo rasuwa, sai ya tara 'ya'yansa ya ce, to gona na wuri kaza ana ansan galla, to in an ansa yara na maza karatunsu kamar yadda na taimake ku, taimake su da wannan kuɗin su karatu, mata kuma sai ya ce su ma manyan kamar yadda ya aurar da su, su ma sai an aurar da su duka. To bayan ya rasu kuma sai wasu suka taso suka ce sai an raba wannan wuri. To ya wannan yake?
Allah ku sami alƙali, kaji tambayoyin nan sun fara min yawa. Ku sami alƙali. Idan ka san dai a ƙa'ida ba a wasiya ga mai gado, sai idan wannan wasiyan sauran magada sun amince da shi. Idan suka amince shikenan, suka ijazan shi, suka ce mun yadda a yi, shikenan sai a yi. Idan ba suka ce ba su yadda ba, ba su yadda ba.
Idan an yi misali lokacin suna waƙafi ne bayan rasuwar kuma sai suka.
Sai a je a sami alƙali.
Na'am.
Da kai ne? Bismillah. Na akramakallah.
Assalamu alaikum.
To in mun kewayo insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Ina da tambayoyi guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Na farko, me hukuncin wanda ka ƙwace wa abu kuma daga baya kuma ka je ka kuma ka kaman ka raba shi kana sayar da shi?
Na?
Me hukuncin wanda ka ƙwace wa abu kuma daga baya ka zo ka dawo da shi kana sayar da wannan abun nan?
A kai dai ka ƙwace ko shi ba ni ba, ni ba zan ƙwace abin kowa ba. Wallahi ban fahimta. Mutum ne ya ƙwace abin wani sai ya dawo daga baya kuma
Eh. Iya sayar da shi.
yana sayarwa?
Eh.
A'a. To ai bayyananne ne har laifi ne.
Iya sayarwa da wani. Laifi.
Bai halatta ba.
Bai halarta ba.
Bai halatta ba. Sai tambaya ta biyu.
Sai wa na wanda aka ƙwace abun kuma ya zamanto a wajen da aka abun ana aikata ɓarna a wannan wajen nan.
Wato dai kana so hala in ce su je su ƙwace abinsu ne.
A'a, ana aikata a ɓarna kaman wajen fili ne.
To na gane. To sai bayan ya ƙwace sai ana aikata barna ko kafin ya ƙwace?
Bayan ya ƙwace.
Sai ana aikata barna?
Eh.
Sai su je wajen alkali.
Ana kaman fashi a wajen, kaman ƙwacen wayoyi a wannan wajen.
Sai su kai ƙara wajen alkali. Sai su kai ƙara wajen alkali ko wajen mai gari, sai a bi masu haƙƙinsu.
Ai kuma ya fi ƙarfin wannan domin gwamnati ce.
To ni ban san yadda za a yi ba.
Assalamu alaikum walaya.
Na akramakallah.
Wani tambaya kusa da wanda ya yi, fili ne haka kawai a wuri, sai yara suna shan wiwi a wurin. Sai muka je muka gaya sarki, ya ce maga takarda, je ka gina shaguna a wurin.
Na.
Sai aka gina shaguna a wurin, shikenan an zauna lafiya.
Ka ce mene?
Fili ne haka a gari na gari. Sai yara suna shan wiwi a wajen. Sai muka je muka samu sarki, sai muka gaya masa. Ya zaki ga wannan wurin ana shan wiwi a wurin. Sai ya ce wani je ka gina shaguna a wajen.
Okay.
Sai aka gina shaguna, shikenan an hana barnan kwata-kwata. Yawa. Tambaya nawa nan shine mutum ya yi wakafi. Sai shi ya yi wakafi ne kamar na abada haka, ya bar makaranta ko gida ya ta amfani da shi forever haka. To shi sai ya rasu. Shi ya rasu akan ya bar abun har abada ana amfani da shi.
To bayan sa kuma masu kula da abin sai suka ɓata abin. Shin shi zai ci gaba da samun ladansa na har abada?
Sosai insha Allah. Sosai insha Allah zai ci gaba da samun ladansa har abada akan niyyansa. Insha Allah. Ai shi maganar lada na Allah ne. In Allah ya so fa yanda shi fa yanda Allah yake ba da lada, wato ya ba da ma'aunan hankalin ɗan adam Allah yake ba da lada ba. Da ba ina yawan ba da misali da ladan qul huwallahu ba. Da ma'aunan hankali ne. Ai da ba za ka iya sanin ladan da Qur'ani, ladan shi ba zai aunu ba. Saboda an ce qul huwallahu tana da lada 1 bisa ukun Qur'ani. To wani Qur'ani? Mai qul huwallahu a ciki ko mara qul huwallahu? Ko ba haka ba? Idan mai qul huwallahu ne, to ya za a sami ladan? Ita ma ta cikin Qur'anin tana da wannan ladan ko ba ta da shi? Ko baka gane ba? Sannan sai ka ji misali sai a ce maka subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ard. Subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ard. Sun cika duk abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, kuma na Allah ne. Wanda ya jayayya ya rage nashi, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma haka abin yake. La ilaha illallah tamla'ul mizan. Na Allah ne shi maganan lada ba ma'aunanmu ya fita daga ilimin ɗan adam. Surakan Allah ya so ya bayar zai bayar, kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi inda lamarin ladan ya fi ƙarfin kwatantawan bawa kenan. Ba wanda Allah ke shawara da shi dan ya ba bawa lada. Suna kai Allah ya so ya baka lada sai ya baka. Ni ba zan iya cewa za a bayar ko ba za a bayar. Amma dai muna fatan in Allah ya da akan niyyansa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am. Na'am.
Kamar mutum ne wasiya ga family ɗinsa, ya ce shi idan ‘ya'yansu family ɗinsu kada a aurar ma wani yare sai dai yaren shi, wannan ya halitta su zartar da wannan?
Ai ba mallakansa ba ne. Ba mallakansa ba ne. Kuma wannan sharaɗi ne da baya cikin littafin Allah. Shi yana cikin irin sharaɗin da aka yi wa Barira, manzo Allah za mu karanta a Muwatta ba jimawa. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzu yana ta faɗa, me yasa za ku riƙa sharaɗin da ba shi a cikin littafin Allah, ba shi a cikin sunnan manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi a cikin littafin Allah. Ba wani sharaɗi wanda bawa zai yi wanda ba zai saba da sharaɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Sharaɗi na Allah subhanahu wa ta'ala shine musulmai al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wa tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. A sharaɗi shine wa ankihul ayama minkum wa salihin min ibadikum wa ibadikum, wannan bayi ne. A sharaɗi shine musulmi ba zai auri mushrika ba, mushriki ba zai auri musulma ba. Ahlul kitabi ba zai auri musulma ba. Amma musulmi da musulma in sun dace da juna, ta ai ba wanda yake da wannan sharaɗin. Kuma balle ma ita marainiya ka san tana da veto power. Saboda haka sai wanda take so yi mata ta amince da shi, da shi za ta aura. Amma wani maganan kar a aurar da wani wajen kabilansa ko kaza, wannan ai sharaɗi ne da ba shi cikin littafin Allah.
Allah ya kyauta. Na'am.